Mai ba da komai, Rabbi Khaliƙina, kai ɗai muke bauta dare da rana, ka taimaka min na tsara baitukana, tsira aminci da ɗawa shugaba. Tsira aminci da ɗawa shugaba. Markaz Kullafa'ur Rashidin ta shirya daura akan aure da ma'aurata. Abu Yasir Institute take yaɗa daura ga al'umma don a samu ci gaba. Markaz Kullafa'ur Rashidin ta shirya daura akan aure da ma'aurata. Abu Yasir Institute take yaɗa daura ga al'umma don a samu ci gaba. Kulafa'ur Rashidin na markaz kudu ba, haƙi na da'awa ba a kai yasu ba, duk inda muryarsu ba za ta kai ba. Abu Yasir Institute ta rarraba, Abu Yasir Institute ta kai gaba.
In ko baya yi dama sharri, wannan ya zama kage da sharri, buhtan kenan. To wannan a kiyaye shi. Duk wanda ke shiga wannan ko ki shiga group da ake wannan, ya samu matsala. Mu je gaba. In ana maganan tawasul ijtima'i, mun ce babu ikhtilat. Mu dai a sanin mu, a tarbiyyar mu ta musulunci, babu cakuduwa maza da mata a ƙarƙashin larura da buƙata. Wannan daban, kasuwanci, rashin lafiya da sauran abubuwa na zamantakewa na dole, wannan daban, amma dai cikin buƙata, cikin larura. Amma haka kawai a cakuɗa, wannan matuƙar za a cakuɗa akwai matsala, a kiyayi wannan. Abu na gaba, virtual reality ko muka ce da virtual da real din duk hukuncin su ɗaya ne ko? To don haka zan baki ka'ida muhimmiya ga waɗanda suke shiga karatuka, sawa'un Telegram ne ko Teams ne, Google ne ko ma waye da sauransu. Kawai ki ɗauka makaranta za ki je, ko da ku a ƙwaryar ɗakin ki zaki. Da yawa ana samun wannan. Ni ina karantar da mata, saboda haka na san irin wannan matsalolin. Mun sha magana, muna yawan magana akan shi sa dole yawanci group rufewa ake, amma dai ana samun matsaloli. Kar ki ce ai a ɗaki na nake, ki bararraje ki huta ki miƙe. A'a, in dai za ki buɗe kyamara, in dai za ki buɗe microphone, ki ɗauka kawai kin fito titi. An gane? Saboda haka wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ki shirin da kin san cewa ko da tsautsayi zai faru a ce kyamarar ki ta buɗu baki sani ba, halin da za a ganki halin da baki da matsala ne. Wannan muhimmi ne jiddan jiddan, ya kamata a kiyaye, domin mu muna magana da ɗaliban ilimi masu manufa, masu wannan. Ba za mu ce ka amfani da social media ba, bal yana daga cikin mafi sauƙin hanyoyin da ake karatu. Yanzu group da muke da su na karatuka, karatukan da muke iya a wannan group, ba ka yin su a masallaci, ba ka yin su a wannan ba. Za ka iya tafiya ka ko ina a duniya kake, za ka iya karatu ka ba tare da matsala ba. Saboda haka da alkhairin da ke cikin wayannan yana nan ko ba za a kauce masa ba. Amma ka'ida muhimmiya shine ki ɗauka cewa in kika shiga social media, kin shiga ne kina mu'amala da me? Da duniya. To wannan fa ina magana in ma ke kika shiga kenan, inda ke da control. To ina ga wanda take a social media kuma kawai kamar Facebook, wanda yake dama public ne. Don haka duk abin da zaki ɗora a Facebook, I'm sorry, a Facebook in ya shiga public, kamar irin su status da sauransu, ko kuma zaki ɗora a irin su mana Facebook kai, ko kuma irin su WhatsApp inda ya shiga public, to ki ɗauka cewa abin da zaki iya bayyanar da shi ne. Da haka duk taron da aka san cewa za a ɗau waya za a yaɗa hoton, to wannan hoton ya zama kuna cikin shigar da inda a fili gaba da gaba ne haka za ku yi shigar nan. Domin da yawa ana baya ba zani, da yawa ana yin baya ba zani. Za a taru a ce ai duk mu mata ne, sai a sa kyamara kuma a ɗauka, sai a ɗau hotunan nan sai a yaɗa. Kina nan kina yau da niƙabi, amma status ɗinki yana nan da tsirara. Ba ruwan Allah, kin sani kika aikata. Don haka status da hotuna shi ya sanya in za ku ji shawara, ni dai in zan ba ku shawara, dama ra'ayi biyu ne, ko.
Malaman da suka haramta hoto gaba ɗaya, wannan ba shi muke magana ba. Yanzu zamani ya kai lokacin da in ka ce ma wannan gani ake kamar kai wani ba gidaje. To, malaman da suka halatta hoto, babu wanda ya halatta hoton mace ta bayyana tsiraicinta. Kar ka koma kai musu ƙarya, ka musu sharri. In kana so ka yi saɓan Allah, ruwanka ne. Da haka in har kin ɗauki fatawar yin hoto za ki ɗauka, to ki tabbatar cewa kin yi sutura, in ma dai da niƙabinki ko kuma aƙalla in kina buɗe fuskar ki, fuskar ki ce kawai a buɗe. Amma duk hoton da kika ɗauka ba tare da waɗayan biyun nan ba, ki fahimci cewa kina kan gaɓar shiga cikin saɓon Allah, ko da a fatawar waɗanda suka ce ya halatta a yi hoto. Ba na magana wanda suka ce bai halatta ba, domin ko ba komai kowa ya sani ana backup, ko ba komai kowa ya sani ana maganan online, ana maganan waye da sauransu. Da yawa daga cikin hotunan da kake da su, they are not private at all. Da zarar ka ɗauke sun fita daga hannunka, sun shiga duniya. Da haka maganin kar a yi, kar a fara. Domin duk wanda ya bayyanar da ko ta bayyanar da tsiraicinta, tsiraici a mafhumin shari'a ga mace shine abin da ya saba da tafukanta da fuskarta. Tafuka da fuska su kaɗai ne ake tattaunawa akai, amma dai bayan tafuka da fuska babu saɓani tsakanin malamai cewa mace ta bayyanar da wani abu na surar jikinta ba tare da tana cikin sutura ta musulunci ba, wannan saɓan Allah ne. To duk wanda ya bayyanar da wannan, haka nan namiji kuma mun sa al'aurarsa. To wa'annan duk wanda ya bayyanar da wani abu da ya fita daga wannan, to ya tanadi bayanin da zai gaban Allah gwargwadon abin da ya faru. Shi yasa zaka ji abin tsoro da takaici, dan Allah a goge, ta rasu. Yanzu dan Allah sai mutum ya jira sai bayan ya mutu a fara magana da Allah a goge? Maganin kar a kar a fara. Kuma nawa aka yi din, ga su nan din sun yi din, sun yi rawan, sun yi waye da sauransu, an ɗauka din an yaɗa, ana nan ana cewa da Allah a goge. Me ya zafi? Me ya zafi? Mu dawo abin da muke magana a kansa. In ana maganan social media ko ana maganan amfani da waya, to mu gane cewa ita wayan nan hukuncinta hukuncin mu'amala. Me ake nufi? Malamai sun yi magana daban-daban, har littafai an rubuta, kamar Bakar Abu Zaid yana littafi Adabul Hatif, ladubban amfani da waya. Tun ana maganan waya mata hello hello da ake ɗauka a aji, to balle yanzu da take da hoto da metsi da wannan. Amma dai a jumlace akwai ta ka'ida nake so ku riƙe ta, musamman da magana zamantakewa aure ne, abin da muke ce ma 9 to 9. Kun ji abin da nace? 9 to 9, wannan kafin ki aure kenan. In shawara ta zaki ji, sai ki koma 9 to 6. 9 to 9 ita ce ka'ida general ga namiji, ga mace, wannan kowa ya kamata ya tsaya a kanta. Amma in aka wuce maganar kika yi aure kuma, to ni aure na 9 to 6 ma ya kamata, ba 9 to 9 ba. Me ake nufi? Wayar ki gaba ɗayanta, duk iyayenki, daga 9 na safe zuwa 9 na dare. Duk inda 9 na dare ta wuce, to maganar waya sai iyaye, sai mai gida, sai ɗan uwa na dole na kud da kud, kamar wace kiki kuma a cikin abin da ke na dole na larura. Amma duk wanda ba wannan ba, a haɗu gobe, a haɗu a gaba. Haka nan kuma kafin ƙarfe 9 na safe, tsakani da Allah, mata aure ko ya ta kirki tana gaban iyayenta, me buƙatar ai waya ta ƙarfe 7 na safe? Ba a maganan ƙarfe 10 na dare ko 12 ko 11, ƙarfe 1. An gane wannan? 9 to 9. Amma in kin yi aure kuma, in za ki ji shawara ta, 9 to 6. Daga inda ƙarfe 6 na yamma ta yi, in ba wanda dama can yana da dama ya zo ya sallama ya shigo har cikin gida ba, to wallahi kowaye shi, in dai namiji ne, ya yi haƙuri. In mace ce ita kuma to 9 ita ma. Dan ko da mace ce, bai kamata a ce bayan 9 na dare kina gidan mijinki kuma ta dame ki da waya ba. To a nan kuma nake ba da nasiha don girman Allah kenan, ke ma ki amfani da 9 to 9. Duk yanda larura take, duk inda buƙata take, ko da fatawa zaki yi, in dai 9 na dare ta wuce, to sai in abin ya zama larura, to maganinsa shi kuma sai ki yi text, sai ki yi miss call in kina tsoron ba a gani ba. In kika yi min miss call bayan kin min text, in na ɗaga waya, kafin na karanta miss call ɗin, zan bi text ɗinki tukunna. In na ga text ɗinki, "Malam, dan Allah larura ce ta taso, kaza kaza da sauransu," na ga akwai buƙatar na bibiye ki, sai in neme ki a cikin wannan magana ɗin. Ko kuma, "Da Allah malam, in ka yarda ina so in kira in yi tambaya," sai miki text ce bismillah. Kun gane magana? In ta kama misali ki nemi ki gaya mai gidanki ko ki sa mai gidanki ya kira ni, shikenan.
Ba matsala bane kina gida, ke ba ta aure ce, mai gidanki da Allah malam ina ga damuwa, shi ma ya sani su da izinin sanama, sai a yi magana cikin nutsuwa ko da ƙarfe 12 dare ne. Saboda me? Saboda larura. Amma dai 9 tana wucewa, ana jina da kyau? In dai 9 ta wuce, aje ta. Wannan kuma maganar ba wai mata kawai ba, har maza. 9 to 9. In iyalinka ce, in ka ga dama ku kwana kuna waya, wani abu ne daban in kana gidanta, ko kuma in ka yi tafiya kuma kwananta ne, ko kuma kana nesa baka kusa da su gaba ɗaya. Amma ko iyalinka ce, in ba a gidanta kake ba, sai in larura ko bukata, wannan wani abu ne daban. Amma al'asul shine daga ƙarfe 9 na dare. Ina magana ne ta ilimi da kuma experience, shi yasa na fara shimfiɗa, ba wadan wallahi kawai dan ku san ina mutum yake faɗan magana da yake faɗa. Ina da ilimin abin nan a ilmance, ma'ana a technology din, sannan na ilimin abin nan a zamantakewa, domin muna mu'amala da wanda auren su yake mutuwa da matsalolin da muke shawo kai akai. An gane maganar? In dai kina so ki zauna lafiya, in kana so ka zauna lafiya, yes, aurenta za ka yi, amma baka aure ta ba ko? Da haka daga ƙarfe 9 na dare na matarka ne, ba nata ba. Na iyayenta ne, ba naka ba. In dai za ku yi waya da ita, ku yi kafin 9. Kun gane magana? Dan duk yarinyar da za ta baka waya kuna waya ta har ƙarfe 12 na dare, ta gwada maka irin tarbiyyar gidansu ne. Ki gane wannan. Zan iya sa shi ya kira ki ƙarfe 12 yan ya gani ne, ba wai dan yana so wannan ba. Eh, suna zuwa kamar yadda kuke zuwa ku nemi shawara, su ma suna zuwa su nemi shawara. Daga cikin hanyoyin da ake ganewa kenan. Kawai sai a yi text, "Ah darling, me kike yanzu?" "Wallahi ina browsing." Alhamdulillah, browsing ko? Kwarai kuwa, ai ba a gane mutum sai an duba halinsa a lokacin da yake da dama. Karfe 8 na safe ran Monday yana makaranta ko yana kasuwa ko yana office ko tana kitchen. Ba shi ake magana ba, ana maganar lokacin da yake da rarar lokaci kuma baya komai. An gane da kyau? Da haka 9 to 9 ka'ida ce muhimmiya ga maza, ka'ida ce muhimmiya ga mata. Ina gaya masa kar ya kira ki, ko da ku aure aka sa ko an sa rana, kar ya kira ki bayan ƙarfe 9 in dai yana da mata. Domin in dai na kirki ne, ƙarfe 9 na dare ya nemi gida. Ko ba ka ba ne tsakani da Allah? To wani irin cin fuska ne yana zaune da matarsa kuma yana kiran ki a waya? Ke kuma ki ji tsoron Allah, ki kiyaye taba shi a waya lokacin da ki san dare yayi. What goes around comes around. Shi yasa mun ji fa a nan wurin a Ɗorayi, ko kuma ta ba Ɗorayi ba ne aka ce wata ta turo miji tana waya ta samu matsala. Yanda ake yin social media, in ana so a zauna lafiya, ba a social media da dare. Daga dare ba da mun ce 9 to 9 ai. To waya ma an ce aje ta daga ƙarfe 9, kuma wani magana ko social media za a yi? Inda hankali fa nake magana, in ko mutum ya san me yake yi. Saboda illar dare ita ce ba ka da control. Yanzu ƙarfe nawa? Sai dai a duba. A shi ne sai dai a duba ko ce 12. Me bambancin 12 da 11? Da rana ka isa ne, da dare fa da 12, da ƙarfe 1, da ƙarfe 2, da ƙarfe 3, duk dare ne. Sannan kuma yanzu duk inda muka tsawaita za a ci hayya ala sala, lokacin sallah yayi, hayya ala sala, al'asar ta yi, hayya ala sala, magariba ta yi. Da haka kana da abin da zai tsaye da kai, cikinka zai yunwa, zai motsa. Amma da dare ka ci ka ƙoshi, daga nan zuwa awa 10 baka buƙata abinci, ba kiran sallah, ba wa. Saboda haka sai mutum ya istirsal. Shi yasa kuga in suka tashi bonus data ko ai na gaya muku, saboda hauka suke yi suke wannan. Wanda fa kake biya da kuɗinka ne sai aka ce gashi kyauta. Na gaya muku, rayuwarka kake basu. Yes, shi yasa ya mai hankali duk irin bonus ɗin da za a yi, wallahi ya je ya karata. In har ya zama dole to download. Sawa yake akan cewa kina downloading kaza, ki kyare ta ce ta yi ko kwamfuta ki ko wani abu. Amma dai a ce mutum ya sa waya a gaba ko yana ta waya social media a wannan lokacin, akwai matsala ƙwarai da gaske. Wannan kuma a karan kanka, haka nan akan wanda kake mu'amala da shi. Sannan a matsayin ki na mace, in ba ya zama dole ba, kai kowane namiji ne ma, voice note na WhatsApp, in dai zaki ji shawara ta personally, ina magana ne as an expert, musamman abin da shafi security, babu alkhairi yin voice note in ba ya zama dole ba. In ya zama dole, wani abu ne daban. Shi ma in zaki iya, bayan kin tura an ji, cire. Eh, ana gogewa, a goge. Daga cikin illar voice note shine in kai download din shi a wayarka, to kuma sai shiga cikin wannan ɗinka. Wani lokacin ka zo ka kai forwarding da wani, sai kawai a ɗau hirar da kuka yi ko magana da kika yi a tura wani.
Ba za ka iya bambancewa wanne ne audio da aka turo a group kaza ko a group kaza, ko wanda matarka ta turo, ko wanda mijin ke turo miki, ko wanda yan group suka turo miki ba. Sai a ɗauna wancan a tura wani, a ɗauna wani a tura wancan. Group na mutane da yawa. Kun gane magana? Da haka voice note tabbas yana da kyau, amma ni personally, if you ask me, voice note a group bai dace da kai ba, sai in karantarwa ne, wannan daban. Ilimi ne dama an yi shi ne don amfana. Amma in dai ba karantarwa ba, voice note kuma a group, yes, personally ke da ita, shi ma kuma daɗinsa in zai yiwu a cire. Sannan daga cikin illar voice note shine lokacin da kika turo min voice note, ina so na ji ko sai na kunna, sai na ba abin da nake kenan. Sannan kuma lokacin da zan ji ɗin nan sai na kunna, ko dai ina da earpiece, wanda kun san ba a ba da shawara mutum sa earpiece, ko yana da illa a lafiya da sauransu. So da haka sai na kunna ina ji, ina jin nan akwai yiwuwar wani kenan yana ji. Shi sun ya sai in kwana wani ban ji voice note ba. Saboda me? Saboda banda environment din da nake jin cewa na nutsu in kunna ina ji. Misali yanzu kawai na kunna voice note, ko baya ji amma yana jin muryar mace ce. Tsakani da Allah ba wannan ba ne. Ko ana cikin taro kana jin sauti ana ji, ko wani kuma dole larurar ka saurara ɗin ka kunna a mota kowa yana ji. Yana daga cikin illar da ƴan uwa mata, don girman Allah a kiyaye. Yanzu an kai lalace da dama, yanzu shiga abu dai sahu ko shiga mota tare maza da mata ya zama kamar ma ba matsala a cikinsa. To amma kuma wai sai a shiga mota sai kuma a ɗau waya ana hira, ko a buɗe voice note kana ji, ko ana yin voice note ta ina. So voice note dai yana daga cikin hanyoyi na isar da saƙo, amma gaskiya amfaninsa, illarsa ta fi amfaninsa, musamman in a group ne. Da in a group ne, in ka tura voice note sai kowa fa ya saurara, kuma minti 10 ne, minti 10 ne kowa zai baka. Amma in kika rubuta a rubuce, kowa yana buɗawa, abinda zaki minti 10 kina faɗa, zan karanta shi cikin minti 2. Sannan in na karanta shi, in na manta wani abu, kawai komawa zan yi wannan wurin. Amma in voice note ne, sai na ji shi sau uku, sau huɗu. Me aka kenan? Da haka voice note amfani da shi a wannan gurin yana da matsala. Haka nan adding members, a sa mutum a cikin group. Na farko dai dama ke a matsayin ki na mai amfani da waya, kina irin wayannan abubuwan, ya kamata a ce setting ɗinki ya sa cewa ba za a yi adding ɗinki ba. Ki koma yanzu yanzu ki buɗe wayarki, WhatsApp setting, akwai yadda zaki sa privacy. In kika sa, ba kowa zai saki a group ba. Ya zama kawai kowa zai saki a group, akwai matsala. Yes, canza setting, maza maza ki canza cewa setting ɗinki ki ce private, ba wanda zai iya adding ɗinki sai kin yadda. Da haka in ana so a saki a group, sai a turo miki da message privately, sai ki clicking link ɗin sai ki shiga. In ba haka ba, kullum an saki a group, kullum an cire ki a wani group ɗin. Ɗaya kenan. Na biyu, a wannan gefen dai ta ɓangaren privacy setting, ki canja setting ɗinki ya koma ta yanda status ɗinki ba kowa zai gani ba. Ma'ana ya online, dan me sai wani ya gani? Dan me? Ba buƙatar cewa lallai sai kina online. An ba da dama ne ka tura mutum saƙon, ya gani shi ma turo maka. To dole ne kuma sai muna wannan. To a wannan gabar kuma, assalamu alaikum kuskure ce, saban Allah ne. Haka kawai ka tura mutum saban Allah, assalamu alaikum. In zaki ce assalamu alaikum malam, ina da tambaya me kaza kaza kaza, wannan daban. Amma assalamu alaikum sai ce wa alaikum assalam, ko tsakani da Allah sai na bar abin da nake yi, sai na amsa miki wa alaikum assalam, sai kuma ki ce mun to malam ina wuni ko, sai in ce lafiya. Ha, ha. Sai kuma gobe sai ya murmushi, sai ce yana zaune yana hira da wata. Nazaratun faftisamatun fasalamun famaw'idun fakalamun faliqa faliqa'un, haka suka faɗa. Daga nan shari'a yake farawa, daga kallo ne, nazaratun, sai a murmushi, fasalamun famaw'idun fa kalamun faliqa. Allah ya tsare mu. Da haka wannan ba tsari ba ne, yana daga cikin abin da ke bakanta rai mutum ya ce maka assalamu alaikum warahmatullah. Daɗin abin shari'a ta baka mafita, aka ce assalamu alaikum warahmatullah a rubuce, take cewa alaikum assalam warahmatullah, ba sai ka rubuta ba. Eh, yayi sallama, amma ba dole ne sai ka rubuta masa sallama ba. Ansa sallama aka ce, ba a ce lalle sai ya ji ba. Ya ce assalamu alaikum warahmatullah a rubuce, sai ka ce wa alaikum assalam warahmatullah. Balle kuma ka tura mutum voice note haka kawai, bai san ka ba, ka san shi ba. Haka kawai dan na ga voice note ɗinka ba nan lambar ki, kawai sai in fara sauraron voice note ɗinki saboda kawai ni ne wannan. Tsakani da Allah, wani irin tunani ne wannan? In akwai larura irin wannan, misali wanda suke karantarwa da wa'azi da da'awa, wannan jarabawa tana cikin nauyin da ke kansu, sai ki sai akramaka Allah, assalamu alaikum warahmatullahi, da Allah ina da damuwa, in babu damuwa zan turo da voice note.
Wannan ba laifi bane, sai wani bayanin ba zai yiwu a rubuce ba, wani bayanin yana buƙatar filla filla, amma shi ma in akwai yadda za a faɗe shi a taƙaice ko a faɗe shi a rubuce, ya fi a voice note, domin muryar nan ba a san inda za ta je ba, domin saƙon nan ba a san wanda zai ji shi ba. Daga ciki, tattaunawa a group. Ma amkana, kamar yadda na faɗa, in akwai yadda za a yi zama cewa inda za ki shiga inda ake sauraro ne, ba inda ake tattaunawa ba. Turo karatuka ake yi, a wasu bayanai ake bayarwa na wani abu da ya shafi karatu ko wani abu makamancin haka, wannan ba matsala ba ce, ko sana'a ko makamancin su. In malami ne yake turowa yake bayani misali, wannan ba laifi ba ne. Amma dai ya zama cewa za a buɗe, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, akwai matsala. Sai dai in dama an buɗe ne a tattauna wata matsala take damu. Misali, yanzu a matsayinku na masu manufa sai kuka taru cewa tattauna akan matsalolin tarbiyya, sai a ce yau za mu tattauna akan kaza, sai a turo da bayani, sai a ce duk take da wani musharaka ta faɗa. Shi ma in za ki iya rubuta ya fi sauƙi, in ba za ki iya rubuta ba, babu laifi ki faɗa da su da audio. To in wannan group ɗin ne mutum ya shiga na tattaunawa kuma, to gaskiya kuma kuskure ne mutum ya shiga kawai shi kuma ɗan kallo ne. In kin san ba za ki tattauna ba, ki shiga, don babu nutsuwa mutum ya zauna ya ta bayani shi akan abin da kuke tattaunawa, kai kuma kawai sai dai ka ji. Mun gane ko? Yana sa rashin yadda tsakanin juna. Amma kamar yadda na faɗa, a tattauna cikin abin da zai amfanar a zamantakewa ko a rayuwa ko a addini. Daga cikin abin da ake buƙata mutum ya kiyaye da shi shine wato amfani da emojis da icons makamantan wannan. A tsakaninku ƙawaye ba laifi ba ne, a tsakaninku abokai ba laifi ba ne, mu abokai tsakaninmu mu abokai maza kenan, ku mata ƙawaye ba laifi ba ne. Amma da an samu crossing, to ma amkana a kauce masa. In kuma za a yi amfani da shi, ya zama wanda kawai saƙon zai isar, thank you, saƙo, ba wani abin daban ba. Amma sai ga an turo da heart, sai ga an turo da kaza, an turo da kaza. Magana ta gaskiya, wannan yana cikin babin da malamai suke jan hankali a kansa, suke gargaɗi, suke kuma jan faɗakarwa cewa zai iya shiga babin wancan. Shine abin da shari'a malamai suke cewa algazalu. Algazalu shine faɗar kalma da za ta ja hankalin mace don ka ja ribace ta, ko faɗar kalma da za ta ja hankalin namiji don ki ribace shi. To wannan baya halatta a shari'a, Musulunci ya haramta wannan. Sun yi magana akan nashid, waƙoƙi da ake, kasidoji. Ya halatta mutum ya yi kasida don isar da wani saƙo mai manufa, mai amfani. Amma in ya zama ya haɗa da gazalu kuma ya zama ya yi directing akan wani particular person, baya halatta, baya halatta. Yes, gazalu ana amfani da shi a uslubin waƙa in ya zama kawai saƙo ne ake bayarwa ba tare da ayyana wani ba. Amma mace ta aika da saƙo zuwa ga namiji ko a group ɗin da maza suke ciki da ke nuna wannan, wannan yana sunansa fitsara. Shine na faɗa a baya, na ce al'ada ce ta arna da wanda ba su da tarbiyya ta addini, bai kamata mu mu aro mu yafa ba. Da haka a kiyaye da wannan. Haka nan daga ciki, yana daga cikin kurakuran da suke cutar da matasa musamman, abin da ya shafi spelling and grammar. Spelling and grammar, sawa'un da Larabci ne ko da Turanci ne ko da Hausa ne. Tsakani da Allah, yanzu ni dai in ban yi wannan ba, ina bibiyan abubuwa ɗin nan musamman ta wannan janibin. In ka ce 6 to 7 out of 10 na waɗanda suke rubutu a social media masu yi da Turanci ba su iya rubutu ba, ba za ka yi kuskure ba. Kuma ba wani abu ne daga ciki, shine wannan abbreviation da muke da ba shi da ma'ana. Akwai abbreviation na ilimi, wannan ba laifi ba ne, amma wannan iktisarat ɗin, wannan sama wannan da muke yi da yawa yana rusa mana ilimin mu. Za mu kai lokacin da ba ma gane spelling, ba ma gane wannan. Aƙalla in har kin saba da wannan ko in har kina yin wannan, to ya zama cewa kuma in zaki public post, mutum zai post a post Facebook ko a group da sauransu, ai akwai kuma me ake ce musu, wannan programs da apps da suke gyara Turanci din, sai a yi revising din shi, abu a gyaggyara, a correcting. Amma ki share ɗinsa haka, it speaks about you. Sannan kuma ina maganar rubutu ko ina maganar rubutu, ba fa dole sai kin sa hannu da waya da wannan kin rubuta ba. Da wayar taki za ki iya faɗa ta rubuta miki, musamman da Turanci, musamman da Larabci, wannan kai tsaye za ta rubuta miki. Za ki iya fassarawa zuwa Hausa ma, Hausa ne, Google Translate. Da haka rubutawar dai ya fi sauƙi, ya fi kuma dacewa.
A wannan gefen yana kyau a kula da wannan. Daga ciki, takaita saƙo. Duk irin da bayanin da ke buƙata akwai da a takaita shi, kar ki tsawaita. Daga ciki, kula da lokacin aikawa da saƙo. Dama dai mun faɗi 9 to 9, wannan general ka'ida kenan. To sannan kuma in a group ne shi ma a kula. In group ne naku na ku ya ku mata, up to 9 ba matsala, amma dai an wuce 9 shi ma ba buƙata. Domin ko ba kuma akwai wanda ita kullum wayarta cikin alarm take. Daga cikin ka'idoji muhimmai na rayuwa ga wanda yake so ya amfani da waya ya ci nasararsa shine alarm da alert. Da alarm da alert a cikin waya, inda ya shafi apps ne, ruwan da yake da manufa ba zai sa su ba. Bincike na ilimi ya nuna cewa matsalar da mutum yake samu da alert ya fi ma matsalar saƙon. Domin yau da gobe sai ka samu wannan dopamine ɗin ya kame ka ta yadda duk bayan minti 5 sai ka ɗaga waya ka gani. Saboda kawai kana jiran ka ga ya shigo ko bai shigo ba. Abin da ake so shine kar ka yadda a riƙa programming ɗinka, ya zama kai kake programming ɗin rayuwarka. Ya ake yin wannan? Shine ya zama cewa Facebook zaki buɗe Facebook ke kika buɗe, WhatsApp zaki buɗe WhatsApp ke kika buɗe. Amma ki sa wai a nuna miki alert, kina buɗe wayarki ki ga alert guda 30, ki ga wasu kaza kaza da sauransu, to duk sanda ki ɗau waya zaki faɗa wannan wurin. Kuma saƙon yana nan, kawai alert ɗin ne ba zai zo miki ba. Amma in kika sa alert duk wayarki, duk app da ya shigo, wani ma talla kawai za su ta miki, amma ki buɗe wayarki rasa ma, to kuma za a zo a miki, mai gidanki zai miki waya, iya mahaifiyarki ko mahaifinki zai ta neman ki a waya, amma saboda alert ɗin sun yawa ki ma san wanne ba ne. Average nawa ne mata dama zaka buga waya sau 10, sai ka kira na 11, ta ce ina ta kira ban same ka ba. Ka kira ta sau 11 fa, amma tana cewa na kira baka ɗaga ba, ba ta san ma ka kira ta ba. Daga cikin matsalar shine wannan. Da haka mai so ya amfana da wayarsa da kyau ya cire alert. Alert gaba ɗaya, WhatsApp ne, Facebook ne, wani Play App Store ne ko waye, duk wa'annan ka cire su. Alarm irin na tashi daga bacci da sauransu su ake magana. Su ma yadda ake da shi shine da ka tashi daga bacci abin da ake fara cirewa kenan. Kana sa alarm a wayarka, dama da ake sa alarm zaka sa ɗaya, biyu, uku, ba fiye da haka, saboda gudun ko ka wannan. To kana tashi kafin komai shi zaka fara kashewa. Saboda me? In ka shiga sallah, kin fara sallah kuma waya tana alarm, wata kuma ta kusa da ki. Mun gane magana? Ko an je sallah, ka shiga masallaci, waya tana alarm. Da haka irin wani abubuwan su ake fara cirewa. Amma dai wayarki a ce koyaushe tana baki alert da alarm akan wani abu da ya faru ko zai faru a cikin waya, ko wani ya yi joining Facebook, wani ya shiga Telegram, wani ya yi posting, wani ya yi like, wani ya yi sharing, to ba za ki taɓa fita daga wannan matahat ɗin, wannan matsalar ba. Haka nan daga ciki, in an samu kuskure, mutum ya yi kuskure, to a yi ƙoƙari a ga an taƙaita masa wato mu'amala mai zafi ta ɓangaren taujihi ko faɗakarwa. Misali, mutum ya zo wurin yin wani bayani ko wata ta yi bayani da sauransu, ta kuskure hanya, to kuma cin zarafi ne a gaban mutane a yi masa wannan. Tunda dai ana da private wannan, ana iya privately a mutum nasiha: wance, ya aka kike kaza? Da Allah ki kiyaye kaza, da Allah ina ganin da kin canza kaza, da kin yi kaza. Saboda me? Kuma kar a creating wani enmity da saɓani wanda kuma ba shine alkhairi ko manufar haɗuwa da aka yi ba. Daga ciki, neman shawara. Neman shawara, kar a sa mutum a group ba tare da izininsa ba. Sannan kuma kada wato ki fita daga group in an sa ki bayan kin yadda kin shiga ba tare da sanarwa ba. Da Allah ya haƙuri, ina da wani uzuri zan fita. Ko kar a ga na fita ina da matsala waya ne ko kuma kaza, a zan ɗan yi hutu ne. Yes, ya kamata a ce muna hutun waya. Wallahi ranar da kika yi hutu na wani lokaci na WhatsApp ko na Telegram ko na Facebook ko na waye, za ki gane kimar lokacin ki, za ki ji daɗin sa, kuma ki gane cewa ashe la Allah rashin yin hakan ya fi maka. Sannan kuma addu'o'i, za ga mutum ya turo addu'a ya ce ai ta yaɗawa, wani lokacin ma arna ne suka rubuta. Me ya zafi? Kuma sannan da yawa daga ciki kawai fa turawa ake, ba addu'a ba. Ita fa addu'a fa ba fa turawa ne a WhatsApp shine addu'a ba. Addu'a ibada ce. Addu'a shine ka ce ya Allah yi kaza. So in an rubuto din, in kika kalla kika ce Allah amin, bayan kin karanta, mana kika Allah ya san me aka faɗa, kika ce Allah ka amsa, wannan addu'a kika yi. Amma kawai dan kin tura ba addu'a kika yi ba. Mun gane? Sannan kamar yadda suka faɗa, da yawa ma wasu arna ne suke rubutawa, wasu kuma masu aƙida ce mummuna suke rubuta, sai kuma ka zo kai ta share, wal iyazu billah. Haka nan daga ciki, yawan saƙonni. Yawan saƙonni, mutum ɗaya turo saƙo 20, 10, 15 rana ɗaya cikin group, ba amfani. Daga ciki, aika saƙon da bai dace da wannan group ɗin. Kowane group da abin da ya dace da shi, li kulli maqamin maqal. Bai kamata a ce kawai komai zaka tura ba.
Daga ciki shine kada ki ta'aliki sai kin karanta. Mutum ya turo da sako, kawai kana karanta nasa ka fara rubutu, baka tsaya ka ga me wasu suka ce ba. Ba wake abin da aka faɗa, wani ya riga ya faɗa, shikenan, ba buƙatar sai ka faɗa. Amma wani kawai sai ya shiga yana wannan. Daga ciki, personal message a group ne kuma ka tura wani personal message, bai taso ba gaskiya. In abin ya shafi kowa ko yana buƙatar kowa ya sani, sai ka ce wancan Allah ya mata kaza, ku taya ta da murna, wannan alhamdulillah. Ko wancan ta gama jarabawa iri kaza, a taya ta da jaje, wannan ba laifi ba ne in group din sun ba da wannan damar, kuma a ce group ne na family ake zumunci a ciki. Kun ga yana da kyau a sanar da cewa ƴan uwa, wani an masa ɗaukaka, wani ya samu ɗaukaka ko ya samu kaza. Amma in ba irin wannan ba ne, a kiyayi tura personal message a cikin group na jama'a gaba ɗaya. Idan akwai waɗanda kake turawa message wanda suke zaga duk sati suna tura sako, duk sati ko duk wata ko duk haka ne suna turawa, in dai kana da wannan tsarin na regular message, to ya kamata kana duba waɗanda suke maka responding. Wanda duk kake turawa ko yaushe kana turawa baya responding, ya kamata ɗayan biyu ka auna ka gani ko kana damun su da wannan saƙonnin. Tsakani da Allah, akwai waɗanda da yawa saƙonnin damun su suke. Kamar yanzu ni wayata, saboda mun yi program da ita, muna amfani da ita a harkar su wannan, ita ce dai wayata ƙwaya ɗaya da ita nake komai, kuma ita ce dai za a sa maka a Sunna TV, Africa TV, a sa ta aina, a sa ta aina. Tsakani da Allah, ka sa ran cewa duk WhatsApp message da aka turo min sai na duba, ai baka min adalci. Sannan kuma ka sa dole sai ka turo min duk sati, sai ka turo min barka da Juma'a, kai min adalci. So gaskiya in kana tura sako irin wannan sati sati, ko da ɗan uwa ne, ko da wanda daga cikin ƙawaye ce, wanda daga cikin ƙawaye ce ki turawa, to ki lura da cewa wa take amsawa. To a lokaci guda kuma, in abin kamar yana da daɗewa, kamar farkon shekara, sai ki tura saƙon neman ƙarin wannan: muna godiya da bibiya da kuke mana, da fatan alkhairi, wanda yake da sha'awa ci gaba saƙo da Allah ya turo mana jinjina ko turo mana, saboda a samu confirmation, a samu tabbacin cewa eh, haka ne. Lala muna sha'awa lokaci lokaci a nuna mana an gani don mu sani. Akwai malamai da yawa da muke bibiyar su yanzu, Professor Masu Sokoto, kullum zan ga sakonsa, alhamdulillah. Saboda malami na ne, ina alfahari, ina jin daɗi, kuma na ganin abubuwa na amfani wanda zan tura in tura, wanda zan karanta in karanta amfana. Amma tsakani da Allah, ni ma wanda suke tura mu sun mun yawa. So da haka yana da kyau mu kula da waɗannan abubuwan, za su taimake mu wurin takaitawa da kuma kaucewa matsaloli da suke iya faruwa sakamakon amfani da social media ba bisa tsarin da ya dace ba. Abu na ƙarshe da za mu rufe da shi, nasiha ce da wani ɗan uwa yayi, amma sai yi ta tsarin ƙasida. Duk da cewa ban samu lokacin da zan iya mai da ita Hausa ba, dan Hausa tana da wahala wurin kasida ko wanda bai iya ta da kyau ba, amma dai ya faɗe ta kuma gaskiya ma'anonin suna da kyau ƙwarai da gaske. So za mu ga yiwuwar amfanuwa daga ciki. An-nazmu al-munasib fi adabil WhatsApp. Ka'idoji ne da shawarwari da ya bayar, suna da alaƙa da WhatsApp ne, amma dai sun shafi kuma abubuwa daban da ba wannan ba. Bayan godiya da yabo da Allah, salati sallama ga Annabi sallama, ya ja hankali na farko cewa mutum ya gane cewa wannan kafa ce ta alkhairi, ya amfana da ita. La in shakartum la azidannakum. Kar mu amfani da cikin shari, za ta zama haɗari. Gara ba kai WhatsApp ba da ka je lahira WhatsApp ya zama ka matsala shiga aljanna. Amma in kai amfani da WhatsApp ka shiga aljanna kuma, gaskiya ba ƙaramar riba ba ce. Da haka mu gane wannan, mu kiyaye wannan. Haka nan bayan ya yi wannan bayani ɗin, sai ya yi magana akan cewa kuma na farko, kyakkyawan niyya da ikhlasi da nufin Allah. Domin duk abin da za ka yi, in baka nemi nufi Allah da shi ba, zai tafi a banza ne. Amma in Allah kake nufi kuma neman yardar Allah kake yi, to kuma wannan abin insha Allahu shine abin da zaka same shi a lahira ya maka amfani. Don haka abu na farko kenan, kyautata niyya da kuma ikhlasi da nufin Allah. Kaga wanda zai fara da sunan Allah da nufin yardar Allah, to kaga kai tsaye kenan ba zai abin da Allah baya so ba. Shi sa malamai suke ta jaddadawa, ba a cewa bismillah za a yi saban Allah. Da haka sai ki sawa kanki wannan kaidin, da kin dawo ki ce bismillah, ma'ana kin yi bismillah, da haka duk abin da ki saba Allah ne zaki bashi kenan ko. Da haka ki kiyaye, da haka ki kyautata niyya, ki nufi Allah. Na biyu, kada mutum ya tsallake iyaka, kada mutum ya yi zalunci, kada mutum ya shiga haƙƙin wani. Mun yi magana akan gulma da aibatawa da cin mutunci da sauran makamantan abu. Duk wanda ya wannan zai gama da matsala. Sannan daga ciki, mutum ya zama kwaɗayinsa amfanuwa da amfanarwa. Mun gane ko?
Sannan kuma duk sanda mutum ya yi mu'amala da wani ko da wata ta hanyar WhatsApp ko wani hanyoyi makamantan wannan, ai sallama, ai ban kwana, assalamu alaikum warahmatullahi, jazakumullahu khairan, a wuce wurin, kai ya zama kawai an ta tsawaitawa. Sannan daga ciki, in mutum ya maka sallama, ta miki sallama, ki maida mata sallama, wa alaikum assalam wa rahmatullahi, inda za a yi ta'amuli da mu'amala ta juna kamar da shari'a ta tanada. Sannan wanda ya kyautata ya amfanar, misali kuna group na amfanar da juna na tattaunawa, wadda ta yi ƙoƙari ta yi rubutu, ta yi bayani mai amfani, a cikin jazakillahu khairan, Allah saka da alkhairi, domin ƙarfafa gwiwa da kuma fito da wannan. Haka nan daga ciki, gwargwadon abin da kike da shi na ni'ima da ilimi da baiwa da fasaha, an haɗa group na koyan juna akan taimaka juna akan tarbiyya ko akan abinci ko akan zamantakewa ko akan ilimi ko akan sana'a, sai a amfana juna, domin shi ma hikima wato sadaka ce, Allah zai ba mutum ladanta. Haka nan kuma a yi mu'amala da mutanen kirki masu hankali. Na haka duk group ɗin da kika shiga kika fahimci matsayinsu da mustawansu da damuwarsu ta taƙaita a wannan abubuwan, wallahi ki gudu. La'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakurun, kawai abin da ake kenan, to wallahi babu amfani. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Duk wani taro da za a yi, physical and virtual, mun faɗa ko, to babu alkhairi cikin sa sai guda ukun nan. Sadaka, a haɗu a ce da Allah ya za mu tara taimako mu taimaka marayu, mabukata da sauransu, ya za mu sadaka abinci, za mu tara tufafi, ya za mu kaza, wannan alkhairi ne. Ma'arufin, wani aikin alkhairi kowanne ne shi, ba sai sadaka ba. Islahin bainan nas, haka kuma sulhu, samar da zumunci da daidaita al'umma. To wannan abubuwan guda uku, mai fa'al zalika bitiga a mardatillahi. Amma in kin tashi, ki shiga dan neman yardar Allah. Da haka duk group da kika shiga kika ba waɗannan ukun ake ba, ba aikin alkhairi ake yada ba, kawai zama ake lahau, an ga fim ɗin kaza an yi, a'a. Haka nan daga ciki, kada mutum ya yadda ya yada abin da ko ya liking abin da ko ya sharing abin da ya san cewa ba mai amfani bane ko ba tabbatacce bane addinance. Duk abin da kasancewa ba mai amfani bane ko ba mai ingantacce bane ko mai illa ne da haɗari, to mutum ya ƙoƙari ya kauce masa. Kar ka yadda ka yada abin da ya saba ma shari'a. Haka nan kuma abin da ya shafa mutunci da za kamata, domin shari'a ta zo da abin da ya dace da mutunci da ya kamata. Sannan kar ka zama hatibu layl, komai kawai kwasowa kake ka zuba, komai ka kwaso, duk abin da ya zo kawai za ka miƙa shi. A'a, kullum mutum ya riƙa kiyayewa, don hatibu lailin suna cewa mai yin itace da daddare, mutum ya je kwaso ice da daddare, me zai faru? Sai da ko da maciji ko da kunama. To haka nan wanda yake hatibu lailin a harkar social media zai kwaso barna da cutarwa. Sannan in magana ba ke kika rubuta ta ba, in wani bayani ɗaukowa kai daga wuri, yana da muhimmanci matuƙa ki ce wane ya rubuta, ko kuma ki ce kwafowa ne, a ce copied, manqul. Amma da yawa za ka zo karanta saƙo, ka karanta shi a wani, sai ga mutum ya sa shi a shafin sai yana amfani da shi. Laifi ne wannan, ba daidai ba ne, kuskure ne. Sannan ba sai ka kai ƙarshe za ka sa ba, a farko ake sawa, ta yadda wanda ke karanta zai gane wa yake magana. Don wata magana ba za ka gane ma'anarta ba, gane wa yake faɗarta ba. Amma wani sai ya koma can ƙasa sai ya rubuta sunan wanda ya rubuta din, kawai sai a faɗe ta tun daga farko. Bincike da tabbatar da gaskiyar abin da mutum zai ɗauka ɗin ya yaɗa. Sannan kuma ko da ka gamsu daidai ne, ka bibiyi lafazin. Wani za ga ya faɗi magana mai kyau, amma akwai lafazan da ba su dace ba. A wannan babin nake jan kunne, na gani a cikin shawarwarin da aka bayar, tattauna da aka yi, ban san me aka faɗa ba, amma dai a kiyaye waɗanda suke zuwa da sunan shawarwari danganta inganta rayuwar aure suke yaɗa batsa da rashin kunya da fitsara. Baya cikin tarbiyyar musulunci a zauna a riƙa maganan batsa da fitsara, rashin kunya, musamman a social media. Yana daga cikin turakun da ake amfani da su wurin kama, tarkon da ake amfani da shi wurin kama mutane su faɗa wancan visual addiction ɗin. Ai ta maganganu na batsa da rashin mutunci. To wannan physically da virtually shari'a ba ta yarda da wannan ba. Allah ya fi kowa, inna Allah la yastahi min al-haqq. Amma ka ɗau Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe, babu wani bayani zaka ji kunyar karanta shi. An yi maganar soyayya, an yi maganar aure, an yi maganar komai a cikin Alƙur'ani, amma babu wanda zaka ji kunya ana faɗarsa. To duk wanda kika ji tana magana ko yana magana akan zamantakewa aure, kika ji kuna sun da kai ko ana ta dariya, to wannan ba musulunci ake ba. Ina faɗa wannan da kyau a gane. Musulunci ya yadda, ya ba da umarni, ya ba da ƙofa a tattauna a cikin abin da ya zama dole na larurori da kuma yadda za a shawo kansu.
Amma ba batsa da rashin mutunci da fitsara ba. Kuma wannan abin tsakaici da tsoro mutum zai baka, wani littafi ma ake rubuta, wallahi sai kasa karanta. Wai an rubuta a littafi kuma ana yaɗa shi. Ba wannan musulunci zo da shi ba. Inda wannan shine, da mun ga littafai ɗauke da wannan a baya. A nuna mana littafi ɗaya da ya magana. Akwai Tuhfatul Arus, akwai Ahkamul Jana'iz, akwai Ahkamul wannan Zifaf da sauransu. Dukkaninsu waɗannan littafai ne suke magana akan zamantakewa aure da wanda ke da alaka da ita, amma babu wani daga cikinsu zaga ya shiga wannan babun yana rashin mutunci da kuma rashin da fitsara da tabara. Dan haka a lura, kar a yaudare mu a zo ana gaya mana wasu maganganu wanda ba su kenan ba. Ita shari'ar musulunci, ita zamantakewa aure, ita mu'amalar miji da mata, abu ne da shari'a ta bar shi akan ɗabi'arsa, abu ne da yake fitira. Wa ya koya miki cin abinci? Babu. Wa ya koya maka shan ruwa? Babu. Yaro da an bashi mama zai kama ya tsotsa, haka Allah ya halicce shi. Dan tsako da ya fara wannan zai fara tsinta abinci yana ci. To shi ma gariza ce, kamar yadda mutum yake zuwa ya kewaya ya bayan gida ya waye, haka Allah ya halicce mu da wannan gara'iz kuma na iya fuskanta su daga asalin su, shi yake kawo matsala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Saboda lokaci ina ga za mu tsaya a nan wurin. Kalma ta ƙarshe dai shine wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Inda mutum zai riƙe wannan a mu'amalar social media da duk mu'amala ta rayuwa, ya huta. Illa alladhina amanu wa amilus salihati, ya zama duk abin da zaki, abin da musulmi mai imani mai tsoron Allah zai yi ne. Duk abin da zaki amalan salihan ne, ba saban Allah ba. Sannan kuma duk abin da zaki tawasi bil haqqi ne, kira ne zuwa ga amfani da alkhairi da ɗabi'a ta ƙwarai, ba kuma wato batil ba. Sannan kuma a tawasi bis sabr, da kuma juriya da haƙuri da wato jajircewa akan bin Allah da barin saban Allah. Ina ga muka tsaya a nan wurin ya wadatar. Abin da muka faɗa daidai Allah ke da shi ne, muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suna na Habibu Laqal, mawaƙi kuma jarumi a wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood. Ina alfaharin kasancewa ta ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan babbar tasha ta Abu Yasir Institute.
Ni ma ina ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan tashar a matsayina na jarumi na Kannywood. Ta nan da nima nake ba addini na gudunmawa.
Sunana Fati Al'amin, ina ɗaya daga cikin ma'aikata na wannan tasha ta Abu Yasir Institute. Jaruma ce ni a masana'antar Kannywood. Ina kuma alfahari da yadda nake bawa addini na gudunmawa a ƙarƙashin wannan tasha ta Abu Yasir Institute.
Sunana Baba Labaran, jarumi a ƙungiyar wasan Hausa. Ina ɗaya daga cikin ma'aikatan Abu Yasir. Ina alfahari da hakan domin baiwa addina gudunmawa.
Sunana Jamila Abubakar Ciroma. Ina mai farin cikin kasancewa ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a wannan tashar ta Abu Yasir Online Institute. Ina farin ciki da hakan, kuma ina mai tabbatar muku da ci gaba da bayar da gudunmawata da basirata da hikimata da dabarata don ci gaban al'ummata da addinina.
Babu abin alfahari face kasancewa mai yi wa addini hidima. Na kasance ɗaya daga cikin ma'aikatan Abu Yasir Institute, ɓangaren haɗa hoto mai motsi. Sunana Sunusi Suleiman Gama, ɗaya daga cikin editocin Abu Yasir Institute.
Online Institution. Abu Yasir Online Institute.